Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah. Amma ba'd. Dukan yabo da godiya ta tabbata ga Allah, wanda da ikonsa da kaddarawarsa al'amura suke faruwa kuma suke gudana. Muna jaddada godiyarmu ga Allah Ta'ala, wanda ya ba mu ikon sake haɗuwa da uwa musulmi a wannan yammaci mai albarka, yammacin Talata, wanda kuma yau 8 ga watan Al-Muharram, wanda shine watan ɗaya a cikin watannin Musulunci a shekara ta 1448 bayan hijirar manzo Allah sallallahu alaihi wasallama daga Makka zuwa Madina, wanda ya dace da 23 ga watan 6 shekara ta 2026 a yayin watan Bature. Allah ya ba mu ikon sake haɗuwa da uwa musulmi a wannan masallaci namu mai albarka, Masjidul Umma, da ke wannan cibiya ta musulunci mai suna Modibbo Muqaddam Umaru, a wannan garin namu Kumo, da ke wannan karamar hukuma tamu a wannan jihar, da karamar hukumar mu ta Akko a wannan jihar tamu ta Gombe. Amma ba don komai ba sai don gabatar da karatuka da muka saba, wanda a ranar Talata muna karatu a fagen abin da ya shafi wato tarbiyya, ɓangaren magana akan abin da ya shafi ɗabi'u kyawawa, al-akhlaqul fadila. Muna fata Allah mana jagoranci, ya ba mu ikon faɗa daidai, ya ba wa kunne kyakkyawan saurara, ya ba wa kunnuwa kyakkyawan saurara, ya kuma ba mu ikon aiki da duk abin da muke karantawa ko ake karanta mana a ko'ina. Mawallafi wannan littafi da muke bin littafin sa, a Daifullahi Ruhaili, muna fata Allah saka masa da alheri cikin abin da ya rubuta. Ba mu gushe ba muna magana akan hanyoyi da za su taimaka wa ɗan adam wajen samun ɗabi'u kyawawa. Hanyoyi ne kusan guda 70 wanda wannan mawallafi ya rubuta. Ba mu gushe ba muna bin su ɗaya bayan ɗaya, wanda wala Allah kila yau karatu zai ƙare a kansu gaba ɗaya insha Allah. Daga cikin ƙa'idodin malam ya ambata wanda da su ake iya samun ɗabi'a kyakkyawa, ya ce anta a'rafu bi nafsik, kafi kowa sanin kanka, kafi kowa sanin kanka. Fala taghtarra bi madhi nasi idza madahu lak. Don har haka ne, tunda kafi kowa sanin kanka, kada ka ruɗu da yabon da mutane za su maka akan abin da kai ka sani cewa baka cancanci wannan yabon ba. Kada yabon mutane ya ruɗe ka da daɗin baki da za su yi a kanka, da ingiza mai kantu da za su maka, da turin je ka mutu da za su maka. Kar wannan ya yaudare ka ko ya yaudare ka, domin ka fi kowa sanin kanka. Za ka yi da aka ɗaura ka a matsayin da baka dace da shi ba, to don tara ƙasa da mutane za su maka ka karɓa. A layi na malunta, a layi na dukiya, a layi na sarauta, a layi na koma menene, kar ka bari mutane su kai ka matsayin da baka kai ba. Ka fi kowa sanin kanka. Dan ba haka ba, sai ka kalli abin da ba za ka iya karewa ba, ko ka ɗauki matsayin da ba za ka iya a ɗauka ba. Ka'ida ta gaba ya ce aksaru turuq li qada'il hajat at-tawajjuh ila Allah ta'ala. Mafi sauƙin hanyoyi da za su taimaka wa mutum zuwa ga samun biyan buƙatunsa, babu abin da ya fi a ce bawa ya fuskanci Allah subhanahu wa ta'ala.
Duk lokacin da bawa ke da wata buƙata da yake so ta biya, to ya fuskanci Allah. Allah madaukin sarki shine mai biya wa kowa buƙata. Ka zama mai tsoron Allah, Allah zai sama maka mafita a dukkan al'amura. Ka zama mai dogaro ga Allah, Allah zai yaye maka duk abin da ke damunka. Allah ce wa man yattaqillaha yaj'al lahu makhraja wa yarzuquhu min haythu la yahtasib. Wa man yatawakkal 'ala Allah fa huwa hasbuh. Wa man yattaqillaha, duk wanda ya ji tsoron Allah, yaj'al lahu makhraja, zai sama masa makhrajan, mafita, wa yarzuquhu min haythu la yahtasib, kuma Allah sai masa arziki ta inda baya tsammani. Ashe kaga fuskantar Ubangiji subhanahu wataala shine mafi saukin hanyoyin da za su yaye wa mutum damuwoyinsa ko su biya mutum bukatunsa. A ya ce wa man yattaqillaha yukaffir anhu sayi'atihi wa yuzim lahu ajra. Duk wanda ya ji tsoron Allah, to zai kankare masa zunubansa kuma ya girmama masa ladansa. Wa man yatawakkal ala Allah, duk wanda ya zama mai dogara ga Allah, wa man yatawakkal ala Allah fa huwa hasbuhu, Allah ya ishe shi, Allah ya isa masa. To haka kenan kaga mafi sauƙin hanyoyin da za su taimaka wa mutum wajen samun biyan bukatu, babu hanyar da ta wuce a ce mutum ya koma ga Allah. Mutum ya koma ga Allah subhanahu wataala, waɗannan na ɗaya daga cikin abin da ke iya sawa bawa ya samu abin da yake nema a wajen Ubangiji subhanahu wataala. Sannan ya ce ittahim nafsaka da'ima, ko yaushe ka zama kana zargin kanka da kanka. Wa ma utiya kathirun minan nasi illa min ihsanihim adh-dhann bi anfusihim. Wato mutane ba su gamu da wata jarrabawa ba face sau tari sai a lokacin da suke kyautata wa kansu zato. Haka duk lokacin da mutum kawai kullum yana zata wa kansa kyakkyawan zato, to akwai yiwuwar samun damuwa. Ba ana so mutum ya zama ɗabi'arsa kullum shi yana ganin mummunan abu ne zai same shi a rayuwa ba. Ma'ana idan ɗabi'ar mutum ta zama kullum yana ganin kansa ba zai taɓa yin kuskure ba, to za a samu damuwa. Amma idan mutum yana zargin kansa cewa akwai yiwuwa in aikata ba daidai ba, akwai yiwuwa ya zama na yi kuskure a cikin al'amura, to wannan shi ya fi sauƙin zai iya karɓa abubuwa da yawa, kuma zai fi iya yin mu'amala da mutane a bisa abin da ake buƙata. Amma idan dama kyakkyawan zato kawai yake wa kansa, baya yi wa kansa tuhumar wani abu zai iya faruwa da shi wanda ba daidai ba, idan ya kuskure an ce ya kuskure ma ba zai karɓa ba, ba zai da kuskurensa ba, domin shi kullum yana kyautata wa kansa zato, ya ƙware, ya iya, baya buƙatar shawari da kowa, baya buƙatar gudumawa daga wani ɓangare, domin shi ƙwararre ne, ya iya, ya haɗu, baya buƙatar cewa zai yi kuskure a maganarsa ko zai yi kuskure a rubutunsa ko zai yi kuskure a mu'amalarsa da mutane da sauransu, saboda kawai gani yake shi cewa ya iya gaba ɗaya. Ka kuma babu wanda yake shi kaɗai gwani na gwanaye a cikin dukkan al'amura. To don haka wannan shi ne abin da ake nufi kyautata zato. Amma ba haka ba, kullum ana so kai ka zama mai kyakkyawan zato, musamman tsakaninka da Ubangiji subhanahu wataala akan al'amura na rayuwa. Zai taimake ka, zai tsallakar da kai, zai tausaya maka, kuma yana tare da kai. Wannan ana so. Amma a babin mu'amalarka da mutane, to kar kullum in abu ya taso ka ji wa kanka cewa kai baka da matsala, kai baka da kuskure, kai komai ka iya, ba sai an nemi abokan shawari ba, ba kuma sai an nemi waɗanda za su taimaka ba. A'a, idan mutum ya ɗauki bakuncin wannan, to ya samu matsala. Don duka na adam mai kuskure ne, duka na adam mai kuskure ne. Duk yadda ka kai ga ƙwarewa, akwai lokacin da kuma za ka iya samun kayan abin da yake ba daidai ba, don babu wanda zai yi 100% sai Allah. Babu wanda za a ce kullum daidai zai yi, babu wata rana ko sau ɗaya ne da za a ce shi ya kuskure.
Wannan sai aikin Ubangiji subhanahu wataala. Amma dan adam yana daga cikin ɗabi'unsa da abin da Allah ta'ala halicce shi a kai, ya yi mantuwa, ya yi kuskure, wani lokaci kuma ya ganganci. Wannan duka ɗabi'u ne na ɗan adam, abin da aka halicce shi ne da su. Ka'ida ta gaba ya ce الفارق بين الإنسان والحيوان العلم. Abin da ya bambance tsakanin ɗan adam da dabba ilimi ne. Ilimi shine abin da ya bambanta tsakanin ɗan adam da kuma dabba. Zaka iza lazamahu al-imanu wa tadbiq, amma da shar'i idan imani ya lizinci wannan ilimin da kuma aiki da wannan abin da mutum ya sani, to sai a ce ya bambanta da dabba. Amma wani lokaci idan mutum bai sa'a ba, abin da yake ɗauke da shi na sani, matuƙar aiki bai shige shi ba, to sai ya zama bashi da bambanci da dabba. Shi yasa Allah subhanahu wataala siffanta wasu al'umma, ba wai ilimi ne ba su da shi ba, a fagen sani ma babu kamar su, amma da ke sun yi watsi da ɓangaren aiki da sani, to sai Allah ya kamanta su da dabbobi. Yace inhum illa kal an'am bal hum adall. Su nan ba komai ba ne, kamar dabbobi ma suke. Bal hum adall, bari ma sun fi dabbobin dabbanci. Su wane ne waɗanda aka siffanta da wannan mummunan siffa? Yahudawa ne fa. Akwai sanin, ba wai babu ba, amma da ke ba a ɗauki sanin aka shigar da shi fagen aiki, kuma imani ya gaskata wannan ilimi da aka ɗauka ba, to sai zama ilimin bai da amfani. Sai aka kamanta su da dabbobi, sai aka ce gara dabbobin ma sun fi su sauƙin hali a kansu. Su ne wanda Allah subhanahu wa ta'ala ce lahum qulubun la yaqiluna biha wa lahum a'yunun la yubsiruna biha wa lahum adhanun la yasma'una biha. Da haka aka fara kafin a ce da su ulaika kal an'am. Suna da zukatan da ba sa tunani da su, ma'ana tunani na shari'a, tunani da ya dace wanda zai ɗorar da bawa akan abin da ya kamata. Suna da idanuwan da ba sa gani da su, gani na basira, ba wai makafi ba ne, amma ganin daidai da idon ba shi ne abin da suke ba. Suna da kunnuwa, amma kunnuwan ba sa jin daidai, ba wai kurame ba ne su, amma ji na dacewa ba sa yi. Za ka Allah ta ulaika kal an'am, waɗannan kamar dabbobi ne, bal hum adallun ulaika humul ghafilun. Shi yasa ake so kullum mutum bayan yayi sani, abin da zai fi daɗi shine zama yana aiki da abin da ya sani, ya zama yana aiki da abin da ya sani. Allah ya azurta mu da ilimi mai amfani, kuma muna roƙon Allah ya ba mu ikon aiki da abin da yake sanar da mu shi. Sannan ya ce yambagi an tadhkur da'iman, ya kamata kullum ka zama kana tunawa annaka lasta afdali kullin nas. Ka daina ji, kuma ya kamata kullum wannan ya zama tunaninka, kana jin cewa ba kai ne ka fi kowa cikin mutane alheri ba. Kar ka ji cewa kai ka fi kowa. Walasta khairu kullun nas, ka ji cewa cikin mutane ba kai ka fi kowa alheri a cikinsu ba. Walasta a'lami kullin nas, ko kullun ya zama cikin tunaninka, don Allah ya baka wani baiwa na ka dan san wasu abubuwa, to kar wannan ya zama dalilin da zai sa ka dinga ganin cewa duk gari babu kamar ka a fagen ilimi, ko ka ji cewa kowa ma ka fi shi. Ba buƙata haka. Yanzu sai mutum ya zama da jarrabawa a rayuwa. So ko a babin tawadu'u ne, yana da kyau idan an jingina wani abu zuwa gare ka, Ka jingina shi zuwa ga Allah subhanahu wataala. Wannan zai koma kan ka'idar da muka wuce ɗazu kaɗan, cewa ka fi kowa sanin kanka, za ka kada ka bari mutane su yaudare ka ko su ruɗe ka. Sai yanzu da za a zo a same ka kana ɗalibin ilimi, almajiri, a yi maka ingiza mai kantu, to kar ka yadda ka ji cewa wai duk gari ka fi kowa sani. Wataƙila don an fi taruwa a gabanka, ko kuma don in ka faɗa maganarka tana ratsawa a cikin al'umma. Kar wannan ya ruɗi mutum ya ji cewa ya fi kowa sani, musamman a babin tsoron Allah kuma. To wannan ba garaje ne mai girman gaske a nuna wani a ce wannan babu wanda ya kai shi tsoron Allah. Ko a babin nagarta, ka nuna cewa ka fi kowa, ka ce duk garin nan ba mai faɗan gaskiya sai ni, da ke ni ma mai faɗan gaskiya ne, misali. Duk waɗannan kusakurai ne. Kar mutum ya ji cewa ya fi kowa alheri a cikin mutane, ya fi kowa sani a cikin mutane, ko ya fi kowa hankali a cikin mutane. Ya ce waɗannan abubuwa, wa hadha shu'ur, wannan ji da mutum yake ji na cewa ya fi kowa komi, to wannan abu ne wanda yake, wa hadha shu'ur muhimmun. Ka ji cewa a ranka ba kai ka fi kowa ba a cikin al'umma a kowane ɓangare, muhimmin. Wannan al'amari ne wanda yake da matuƙar muhimmanci. Lil mutahalli bi adadin min makarim al akhlaq, da wanda wato yake so yayi kwalliya da adadin abubuwa da yawa daga cikin abin da su ne kyawawan ɗabi'u wanda ya kamata musulmi ya tsoro a kansu. Wal bu'd an adadi masawi al akhlaq, ga duk wanda yake so kuma ya nisanci munanan ɗabi'u, to ya zama ɗabi'arsa lalle baya jin cewa shi ya fi kowa. Ko da mutane suna jingina wannan zuwa gare shi, amma ya ji wa kansa cewa ba haka ba ne. A kashin kansa shi kuma kada ya dinga jin cewa ya fi kowa. Domin idan ya zama mutum shi yake nema wa kansa wannan, to ya yi kuskure. Hausawa suka ce yabon kai jahilci. Allah ya ce wala tuzakku anfusakum huwa a'lamu biman ittaqa. Kada ku yi mai, kada ku tsarkake kayukanku, huwa a'lamu biman ittaqa. Allah shine wanda ya san waye ne a cikin ku wanda ya fi kowa tsoron Allah. Zaka shi sa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce babu bambanci tsakanin farin mutum da bakin mutum, ba bambanci tsakanin balarabe da wanda ba balaraben mutum ba. Zaka ina nagarta take? Nagarta tana wajen waye ne wanda ya fi tsoron Allah a cikin mutane, wanda mu shine wanda ya fi kowa. Kuma haka Allah madaukakin sarki ma ce, ya ayyuhan nasu inna khalaqnakum min dhakarin wa untha wa ja'alnakum shu'uba wa qaba'ila lita'arafu inna akramakum 'indallahi atqakum. Ya ayyuhan nasu, ya ku mutane, inna khalaqnakum, mu muka halicce ku gaba ɗayan ku, inji Allah, min dhakarin wa unsa, halittar ta ku kuma gaba ɗayan ku fa duk tushe ɗaya ne, gaba ɗaya gindin ɗaya ne. Daga wa? Min dhakarin wa unsa, daga namiji ne da mace. Wane ne namiji? Annabi Adam alaihi salam. Wace ce mace? Hawwa. Duk fa gaba ɗayan ku daga waɗannan biyun ne, ko ba ka ba ne? Jannakum shu'uba, sai muka sanya ku dangi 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 suka yi yawa, wa qaba'ila, da kabilu daban-daban daban-daban. Amma ba ka ce ayi ribas. Na ce ayi ribas, waje ɗaya za ku koma. Ko na ce ayi ribas, kai dan wane ne, dan wane ne, wane dan wane ne, dan wane ne, wane dan wane ne. Yanzu nan sai ga kafin gari ya waye duk gari ya kare, da an bar gari. Ko ba haka ba ne? Ina za a koma? Za a yi ta komawa, za a yi ta tafiya, za a yi ta juyawa, ana ribas, ana ribas. Idan ana cewa wani ne kafa gari, to za a iso cewa shi kuma daga ina ya fito ya kafa wannan garin. Dole daga inda ya fito akwai. Haka za a yi ta juyawa ana koma gaba ɗaya. Ribas in aka yi shi za a koma zuwa ga Annabi Adam alaihi salam da waye? Da Hawa. Ashe duk ɗaya.
Amma sai ka ga idan mutum ya rashin sa'a, shaidan ya ɗauke shi, to sai dinga jin cewa shi ya fi wani, saboda wani abin da Allah kila ya bashi ko a cikin wata al'ummar da ya fito, to sai dinga jin cewa kamar ya fi wani, amma ba haka ba ne. Allah madaukin sarki da wannan aya da wancan hadisi na manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, ma'aunin fifiko shine mai wanda yafi imani, wanda yafi tsoron Allah, wanda yafi alaka da Allah. Wanda shine ma'auni na fifiko. Amma ba don wanda yafi arziki ba, ba don wanda yafi kyawun zubin halitta ba, ba don wanda yafi mukami ba, ba don wanda yafi samun nasarori a rayuwa ba. Wannan duka ba shine fifiko a wajen Allah ba. Wannan ba shine ma'auni na wani yafi wani a wajen Ubangiji subhanahu wataala. Kaida ta gaba, wani ta kaida ta 66, ya ce a'azirin nasa fi ma fihi majalun lil udhr. Ka zama mai yi wa mutane uzuri a cikin abin da zai iya yiwa ka kai uzurin su. Wannan ya zama ɗabi'a ka. Za ka yi wa kowa uzuri matuƙar dai akwai ƙofan karɓan uzuri. Da zaran wani ya ma ba daidai ba, ka fara bashi uzuri. Wataƙila kaza ne, wala Allah abu kaza ne, wataƙila dalili kaza ne. Da zaran ka ji an ce wani ya faɗa cikin wata zamiya, to ka fara nema masa uzuri akan dalilin faɗawarsa wata zamiya. Kar abun ya zama shine dalilin abun da zai sa ka kai condemning ɗinsa gaba ɗaya, ko kai terere da shi, ko kai tallansa, ko kai yawo da shi, dangane da kila jarrabawan da Allah subhanahu wataala jarrabe shi da shi. Sauran wanka musulmi, a koyaushe ka ji wani abun da ba daidai ba, to fara bashi uzuri. Idan zai iya samu mafita, to sama masa mafita. Wannan shine abin da ake buƙata, ɗabi'a kyakkyawa kenan. Amma abu kaza ya faru, sai tallatawa; abu kaza ya faru, sai yaɗawa; abu kaza ya faru da wani, sai zargi. Abin da musulunci yake buƙata shine a karon farko ka nema masa uzuri idan har akwai yiwuwar samun uzuri. Idan uzuri ya samu, magana ta kare. Idan a karon farko ka nemi uzuri baka samu ba, mana ba shi da wani uzurin da za a karɓa domin abin nan ya tabbata gare shi, to sai a koma fage na biyu. Shin yaɗa wannan abun akwai alheri a ciki? Ko da gaskiya ce kenan ta tabbata, akwai alheri a yaɗawa? Idan ka tabbatar da cewa wannan abun da za a yaɗa ba ma alheri ba ne, to ko da gaskiya ne, barin yaɗa shi shine mafi alheri, ka bar shi. Wannan yana ɗaya daga cikin ɗabi'u da ya kamata a ce dukkan mu musulmai mu kasance a kai. Wa awwid nafsaka hadha al-khuluq, ka ɗora kanka, ka koya wa kanka, ka saban ma kanka wannan ɗabi'a. Fa innahu min ahammi ma'ani karamun nafs. Lalle wannan yana ɗaya daga cikin abin da ake kira wato gyaran rai, ko manyan ɗabi'u da ake so mutum ya zama wato su ne ɗabi'un da zuciyarsa take ɗauke da shi wanda zai rayuwa da su. Min ahammi ma'ani samahati nafs, wannan yana ɗaya daga cikin mafi girman abin da ake kira samahatu nafs, shine sarara ma wani ranka ya zama baya kunci dangane da wani. Ranka na da yalwa, kana da buɗi, zaka duk abin da ya faru ba za ka samu damuwa ba. Amma ba haka ba, kullum sai ka zama banda haushin mutane ba abin da kake ji. Dan me? Saboda sun yi abu kaza kana jin haushin su. Dan me? Abu kaza ya faru kana jin haushin mai wannan. Abu kaza ya faru kana jin takaicin mai wannan. To sai ya zama a ƙarshe kai baka da kowa wanda yake gwani a wajenka, domin kowa ma a cikin mutane ya halaka. To kuma duk lokacin da mutum yake jin cewa mutane sun lalace, to ko shakka babu ɗayan biyu, ko shi ya lalata su ko kuma ya fi su lalacewa. Duk lokacin da mutum ya ce mutane sun halaka, to manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce shi ya halaka su ko kuma ya fi su halaka. Matukar ba haka suke. Kuma ba zai yiwu a ce an yi wa mutane kuɗin goro gaba ɗaya ba mutane kirki ba ne su, sannan kuma shi mutumin da ya faɗi wannan ya zama shi kaɗai shine mutumin kirki a cikin jama'a. Wannan ba zai taɓa yiwuwa ba. To haka shi yasa kullum kar ka ji cewa ka fi kowa, sannan idan wani abu ya faru kada ka ji cewa kai tsarkakakke ne, don haka wani ma ya riga zama abun zargi da kuskure ko da jarrabawan da Allah ta'ala ya jarrabe shi da shi. Wayyaka, ka kiyaye kanka, An tu'awwida nafsaka at-tashannuj wal ghadab wal hasasiyya al-mufrita min kulli khata'in yaktarifuhu al-akharun. Kar ka sabar ma kanka, ka kiyaye kanka, kar wannan ya zama ka hali da dabi'a, jin haushi da kuma jin gazawa na dukkan wani mai kuskure daga cikin sauran mutane idan kuskure ya faru da su a ɓangaren abin da suke kuskure a game da shi. Na'am, wala siyama fi majali huquqika shakhsiyya, musamman ma idan abun ya shafi ɓangarorinka ne na ƙashin kanka. Wato idan ya zama abu ne na personal naka, abu ne da ya shafe ka kai ƙashin kanka, bai ma shafi addini ba, to a nan ya kamata ma kada ka bayyana haushin mutane, ko kada ka bayyana ƙin abin mutane, ko kada ka bayyana zargin mutane, ko kar ka kasa samarwa mutane uzuri. Inda aka ce abun nan personal ne, kai ya shafa, to a nan ne ya kamata ma za ka daure, za ka jure, za ka kau da kai, ba za ka ji haushi ba, ba za ka damu ba. Wannan shine abin da ya kamata. Amma idan aka ce abu ne wanda ya shafi addini, abu ne wanda ya shafi adalci, saboda kila hukunci za a yi, to a nan ne kila za ka ji haushi da wani abu. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ba taɓa ganin ɓacin ransa ko fushinsa akan abin da ya shafi ƙashin kansa ba. In dai ran manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ɓaci, to an keta alfarma ta Allah ce. Wani abu aka aikata wanda ya shafi addini, a nan ransa yake ɓaci, a nan ake ganin wato canjin fuska ta manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma in shi ƙashin kansa aka taɓa, ɗabi'ar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam baya canja wa mutane fuska. Ba irin nau'in tsangwamar da ba masa ba, amma wanda ya shafe shi kashin kansa baya kulawa, baya damuwa. Wannan shine abin da ya kamata kowane musulmi ɗaya daga cikin mu hakan ya zama shine halinsa da kuma a ɗabi'arsa. Na'am. Ƙa'ida ta 67 ya ce idza aradta iktisab al-akhlaq al-fadila wal ibtihadi an al-akhlaq as-sayyi'a, idan kana son koya ko samun ɗabi'u kyawawa mafiya da nisantar ɗabi'u munana, fa alayka, gare ka shawari, bistiradi ma fil qur'an al-karim, ka bijiro da duk wani abin da ke cikin alqur'ani mai girma. In dai kana son samun ɗabi'a kyakkyawa kuma ka nisanci ɗabi'a mummuna, to ka buɗe alqur'ani mai girma, ka bijiro da shi gaba gare ka. Fama wajadta fihi min awamir wa tawjihatin ilahiyya fa khudh bihi. Duk abin da ka gani a cikin alqur'ani mai girma na umarni da kuma abin da Ubangiji subhanahu wata'ala nan ya fuskantar da mutane, to wannan shine abin da zaka yi riko da shi. Idan kai haka, to kai riko da kyakkyawan ɗabi'a, ka zama mai bin umarnin Allah sau da kafa, duk inda ya fuskantar da al'umma kuma kai ma can ka fuskanta. Wannan shine abin da zai sa a ce ka samu ɗabi'a kyakkyawa. Idan ka samu haka, waltazim bihi, ka lizinci wannan fi hayatik, a rayuwarka. Waf'al misla hadha بالنسبة لحديث رسول الله صلى الله عليه وسلم, kuma kamar haka ya kamata kai dangane da hadisan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Ma'ana abin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya umarci mutane da shi ya zama shine abin da zaka yi, abin da ya hani mutane ya zama shine abin da zaka hannu da shi. Yace za na haitukum idza amartukum an amri fatu minhu masadatu. Ko manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce idza nahaitukum an amri fantahu, idan na hane ku daga wani abu ku hannu, amma idan na umurce ku dangane da wani al'amari, ku yi iya ƙoƙarin ku gwargwadon ikon abin da za ku iya wajen yin wannan abu. Ɓangaren umarni da ɓangarorin hani, A nassoshi na shari'a, waɗanne ne suka fi yawa? Waɗanne ne kuma suka fi wahala? Wanne ne kuma suka fi sauƙi? Da umarni da hani, wanne ne wanda ya fi wahala? A ce ka yi abu da a ce ka bar abu, a cikinsu wanne ne fi wahala? Ka bari shi fi wahala ko kuma ko ka yi? Ba ka ba ne. Bari ya fi sauƙi. Ai, bari ya fi sauƙi. Amma idan aka ce kai, ba dole ka iya ba. Ko ba ka ba ne? Idan aka ce kai abu, ba dole ka iya ba. Ko kuma dai za ka iya yanda ka iya ne, amma ba dole ka yi yanda aka ce kai ba. Amma an ce bari, za ka iya bari. In an ce bari, za ka iya bari. Yanzu idan na ce, idan aka ce maka ɗau motar nan, za ka iya ɗauka. Ko sai aka ce jata ko tuƙa ta, da aka duba sai aka ce, kai wani, tsaya, dakata kawai, bari ma. Domin an gane cewa ba za ka iya yin abin da aka umarce ka a kayi sosai yadda ya kamata ba, amma dai ka gwada za ka iya abin da za ka iya daidai gwargwado, sai aka ce a wani, bari ma kawai. Saboda me? Saboda shi bari ya fi sauƙi. In an hana ka abu, to za ka iya barinsa. Shi yasa ta fuskar hani sai aka ce idan aka hana ka abu, to ka bar shi, ka nisance shi, domin za ka iya bari. Amma abin da aka umarce ka, sai aka ce ka zo da shi gwargwadon ikon ka kai. Domin da ni da kai da shi, idan muka haɗu, idan aka ce mana mu yi aiki, to kowa da irin abin da zai iya yi. Ba dole ya zama level ɗin mu aiki iri ɗaya ba ne. Wani zai iya samun kila 90%, wani zai samu 80, wani zai samu 70 a aiki, kuma gashi aiki guda ɗaya ne, iri ɗaya ne. Dan me? Saboda irin ikon da kowa yake da shi a cikin mu ya bambanta. Amma idan aka ce kowa ya bari, to kowa zai iya bari, saboda abin da ake cikinsa ake yi. Idan aka ce kowa ya sake, to kowa zai iya sakewa, sai dai wanda yake sakewa. Kowa ya wurgar, kowa zai iya wurgarwa, sai dai wanda yake wurgarwa. Ko ba ka ba ne? Kowa ya yi shiru, kowa zai iya yin shiru, sai dai wanda ya taurin kai ya ƙi yin shirun ne. To haka abubuwa na shari'a suke. Don haka hanyoyi, idan muka dubi nassoshin Qur'ani da hadisi, abin da aka umurce mu mu yi gwargwadon abin da za mu iya, zai taimake mu wajen samun ɗabi'a kyakkyawa. Duk abin da aka ce kuma mu bashi, mu nisance shi, za mu iya wallahi, sai dai idan mun yi taurin kai mu ƙi. Zaka shi yasa bari ya fi sauƙi akan yi. Idan an ce yi, za ka yi, amma ba dole ka yi irin abin da ake buƙata ba. Allah ya samu dace. Wal khulasa, abin da ake nufi da khulasa shine samarin magana, bayani a taƙaice. Takhallaq bi akhlaqil qur'anil karim, ana so ka zama ka ɗabi'antu da ɗabi'un alqur'ani mai girma, wa sunnan nabawiyyal mutahhara, da kuma sunna ta annabi tsira da amincin Allah sabbata a gare shi mai tsarki. Takun ahsanan nasi khuluqa. Idan kai haka, takun zaka kasance ahsanin nasi khuluqa, mafi mutane kyakkyawan ɗabi'a. Zaka fi kowa kyawun ɗabi'a idan ka har ka ɗabi'antu da ɗabi'a ta alqur'ani mai girma. Allah ta'ala ce inna hadha alqur'an yahdi lillati hi aqwa. Wannan alqur'ani mai girma yana shiryarwa zuwa ga wato abin da shine mafi daidaituwa, abin da yake shine mafi tsayuwa daidai. Wannan qur'ani gare shi yake shiryarwa, haka yana shiryarwa zuwa ga ɗabi'un kyawawa. Sannan an tambayi ummuna Aisha radiyallahu ta'ala anha game da ɗabi'un manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, tace me? Tace kana khuluquhul qur'an, ɗabi'unsa ai alqur'ani ne. Zaka idan kana son samun ɗabi'a kyakkyawa, ka yi riƙo da abin da ke cikin Qur'ani, abin da ake umarni da shi, sannan ka nisanci abin da ake hani da shi a cikin littafin Allah mai girma. يقول الإمام ابن حزم رحمه الله, إمام ابن حزم Allah masa rahama yana cewa man jahila ma'rifatil fada'ili falyatamit ala ma amarahu Allah wa rasuluhu sallallahu alaihi wasallam fa innahu yahtawi ala jami'il fada'il.
Imam Ibn Hazm ya ce, man jahila ma'rifatil fada'il, duk wanda ya jahilci sanin abubuwa masu falala, falyatamid ala ma amarahu Allah. Mana idan har mutum bai san menene zai yi dan ya samu abubuwa na falala ba a rayuwa, to yayi dogaro da abin da Allah ya yi umarni da abin da manzon sa tsira da amincin Allah sabbata a gare shi suka yi umarni. Idan har baka san hanyar da za ta sama maka falala, abubuwan da su ne mafi dacewa ba gare ka, to koma ka bi umarnin Allah da umarnin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, domin wannan yakan iya tara wa mutum dukkan dangin abin da su ne mafiya falala. Idan ka bi umarnin Allah an gama, in ka bi umarnin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama an gama. Don haka idan so kake ka zama mai kyakkyawan ɗabi'a da musulunci ya ɗorar a kai, to ka zama mai bin umarnin Allah da bin umarnin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shikenan ka zama mai kyakkyawan ɗabi'a. In ma kana ganin baka san hanyoyin ba, idan waɗannan hanyoyin an ce kaza hanya ce, hanya kaza hanya ce, hanya kaza hanya ce, kana ganin hanyoyin baka san su ba, to an dunkule maka hanyar kawai ta zama mai ɗabi'a kyakkyawa, bi umarnin Allah, bi umarnin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Domin shi shari'a idan ka duba ka cokan ɗin umarninsa, baya umarni akan abu mummuna. Ko yana umarni ga mummuna abu? Da baya yi. Shari'a ba ta umarni zuwa ga abin da ke mummuna ne. Duk abin da ka ji Allah ya ce ayi kaza, sannan duk abin da ka ji manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce a aikata, to wannan abin kyakkyawan abu kenan. Ko da hukunce hukunce ne, kada ka ce wannan mummuna ne. Misali, an ce wanda ya zina idan yana da aure a jefe shi, ko ba umarni aka yi ba? To tunda umarni ne, wannan shine kyakkyawa. An kar mutum ya ce a wannan mummunan hukunci ne. A babu mai faɗan wannan sai mai mummunan ƙwaƙwalwa, sai wanda ya jahilci shari'a. Domin da wannan ɗin ake bi, to da kusakuran da ake aiwatarwa da laifukan da ake wanda suka cancanci a irin wannan ba a wannan ake ba a yau, da da yawansu ba a same su ba. Cewa idan mutum ya yi ɓarna, ya ɗauki kayan da ba nasa ba, idan ya kai abin da shari'a ta tanadar, ya cika dukkan dokoki da sharuɗa na yanke hannu, idan da hannayen ake yankewa, to da an samu ƙarancin masu yin wannan ɓarnan fiye da kima sosai. Da an samu ƙarancin masu yin wannan laifi, ƙarancin su sosai sosai fiye da yadda ake tunani da tsammani. Ba shi kenan ka ko da a hukunce hukunce ne, umarnin Allah, umarnin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, idan da su ake bi, to da sun samar da abin da shine mafi alheri, domin umarnin su shine daidai kuma shine maslaha ga al'umma gaba ɗaya. Haka kuma hanin su, ba sa hana abu sai wanda yake mummuna. Shari'a ba ta hana abu sai abin da yake mummuna. An hana shaye-shaye saboda muninsa, an hana zinace-zinace saboda illarsa, an hana cin riba saboda muninta, saboda illarta. Duk wani abin da shari'a ta hana, to za ka samu cewa abin yana da illa ne, yana da illa ne. Ko da tunaninmu ya kai mu gane, ko kuma tunaninmu bai kai mu gane ba, amma yana da illa ne. Duk abin da shari'a ta yi umarni a kai yana da amfani ne. Ko tunaninmu ya kai ya gano, iliminmu ya kai ya gane, ko iliminmu bai kai ya gane ba, amma yana da amfani ne. Haka babu wani umarni mai cutarwa kenan a addini, haka kuma babu wani hani mai cutarwa a addini. Duk wani hani mai amfanarwa ne, duk wani umarni mai amfanarwa ne, in har bawa ya bi umarnin, sannan idan har bawa ya nisanci wannan abin da ake hani da shi a gare shi. Abu na 69, wanda shine na kusa da na ƙarshe, al-khatira wal fikra bidayatu tawajjuh wa suluk. Wato idea, abin da zai faɗo wa mutum da haka kawai mutum ya zama nazari da ke faɗowa cikin ƙwaƙwalwar ɗan adam da wani tunani, da duka waɗannan abubuwa abubuwa ne da ake ɗaukan su da za a iya fuskantar hanya da su ko shiga wani al'amari da ake buƙata. To shi yasa tunaninka ko abin da ya faɗo maka ko abin da ya zo maka, to ka tsaya ka kalle shi da kyau tukunna. Wannan abin da ya faɗo ɗin Ya faɗo akan layi kyakkyawa ne, tunani ne mai kyau, idea ce da za ta amfani al'umma, alheri ne, to sai ka zartar da wannan abun da kai tunani ko ya faɗo maka ko ya tuzgo maka ko wani ya ɗora ka a kai. Amma da zaran ka yi tunani akan wannan abun da ya faɗo yanzu a ranka ko a kwakwalwanka ko a tunaninka, abu ne wanda yake mummuna, to yi taka tsantsan da shi, yi ƙoƙari ka ga cewa ka nisanci wannan tunanin, domin mafi yawan aikin laifi da barna daga wannan tunanin yake farawa, daga wannan nazarin yake farawa. Idan mutum ya zartar da shi, to sai zama ya halaka. Mafi yawan abubuwan da ke kai mutane wuta daga tunani ne. Sha'awa kenan, ya yi sha'awan abu kaza, sai zartar da abun da ransa ya raya masa, wanda ya sha'awa ya biyo wa son zuciyarsa, shikenan sai ya halaka. Da haka hanya mafi sauƙi da za ta halaka da ɗan adam shine ɗan adam ya biye wa son zuciyarsa da son ransa. Allah ta man ittaba'a afara'aita man ittaba'a ilaha man ittakhadha ilahahu hawahu. Shin baka gani ba ne wanda ya maida wato son zuciyarsa ya zama masa shi da abun bautansa? Wa dallahu Allahu ala ilmi, Allah ya batar da shi da ilimi. Duk mutumin da ya biye wa son zuciyarsa da son ra'ayinsa, to wannan mutumin halakike ne. Zaka kada ranka dan ta raya maka, kada zuciyarka dan ta haddasa maka, sai ka aiwatar da wannan abin da ta faɗa. Tsaya ka yi taka tsantsan akan wannan abu. Idan alheri ne ka zartar, idan ba alheri ba ne ka taka ma ranka da kanka birki da kanka, kai ma kanka control. Abu na ƙarshe ya ce lana fi qaulillahi ta'ala wa qauli rasulihi sallallahu alaihi wasallama ginan an aqwalina walakinnaha alkhawatir. Wato daga cikin abin da Allah madaukakin sarki ya faɗi da abin da manzonsa Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya faɗi, wannan kadai ya wadatar da mu daga bin ma maganganunmu da kawo tattaunawanmu da duk wasu bayanai da za mu yi namu. Bin maganan Allah da bin maganan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, wannan ya wadatar da mu komai da muke buƙata, domin da wannan za mu samu tsira a duniyar mu da kuma lahirar mu. Duk wanda ya rasa addini, wannan tushensa shine daga abin da Allah ya faɗa da abin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa, domin su ne addini, da su muke samun addini, ko abin da Allah ya faɗa da abin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa. To duk wanda ya rasa wannan, to wannan shine wanda ya asara duniyarsa da lahira. Duk yanda mutum yake ganin cewa ya samu wani abin da zai masa amfani na ilimin duniya, na nazarin duniya, na binciken duniya, iya nan bai fahimci komai a lahira ba, to wannan shine wanda ya asarar duniyar tasa da kuma lahirarsa gaba ɗaya. Khasirar duniya wal akhirah, yayi asarar duniya da lahira. Zalika huwal khusran mubin. Wannan kuma ita ce asara mafi girma da za ta samu dan adam idan aka ce ya rasa lahirarsa, to duniyar da ya samu ba ta masa amfani ba. Bincike da nazari na waɗanda ba musulmi ba duk ya ƙare a iya harkar duniya ne kaɗai, bai tsallaka nan ba zuwa tunanin lahira da abin da zai wakana bayan mutuwa. Duk abin ya tsaya ne a iya harkar rayuwa da abin da zai wakana kafin mutuwa, iya nan ne. Shi yasa Allah ta'ala ce zalika mablaghuhum min al-ilmi, wannan shine iya makuran inda suka kai a sani harkar duniya, sanin duniya, hutun duniya, sauƙin duniya, dacen duniya, cin ribar duniya, samun nasarori na duniya. Iya nan, babu wani abu na bayan mutuwa. Nazarin ya ƙare a rayuwa, bai tafi zuwa ga bayan rayuwa ba. Rayuwa ta har abada da za ta zo bayan wannan rayuwar, nazarin ya ƙare a nan. Saboda haka duk nazarin waɗanda ba musulmi ba, to nazarin su ya ƙare ne akan waɗannan abubuwa, binciken su ya tsaya ne a harkar duniya. Yau ka jana cewa technology kaza kaza, amma duk wannan bai kai ya gano mutum lahira ba. Duk wani ci gaban da ake da shi na ilimi wanda ba na musulunci ba, zaka samu cewa nazarin duk ya ƙare a iya harkar me?
Harkar duniya ne da moran duniya ne da iya abin da mutum zai rayu da shi da abin da zai samu kafin mutuwarsa ne, iya nan. Amma wannan ilimi na addini shine ilimin da yake ƙoƙari ya ɗora mutum akan yayi ƙoƙari ya fahimci abin da zai fahimta wanda zai masa amfani a lahira, ko da bai samu duniya ba. To wannan dama ita ce jaraba, ko ba ita ce dalilin da ya sa aka halicci mutum ba. Babban dalilin da ya sa aka halicci mutum shine don ya bauta wa Allah. Ba a bauta wa Allah sai da ilimin addini, ko ba haka ba ne? Duk yanda mutum ya ci gaba da ilimi irin na harkar rayuwar duniya, da yanda ya kai wajen fahimta da fasaha irin ta zamani da ƙwarewa da komai, da wannan ba a aikin addini. Za a iya amfanuwa da su wajen samun sauƙin fahimtar addini, amma su kaɗai zalla ba sa zama me, ba sa zama gaya, ba sa zama su ne matuƙura ko su ne matuƙa ko su ne haƙiƙanin buƙata ko buri. Suna iya zama hanyoyin da za a iya kaiwa zuwa ga me, zuwa ga cimma buri, amma ba su ne burin ba, ba su ne burin ba. Za ka shi sa duk wanda ya riko da iya ilimin duniya zalla, bai hada da na lahira ba, to ya samu naƙasu, mummunan naƙasu. Akwai waɗanda nazarinsu ya ƙare akan cewa duk wanda bai san ilimi na duniya ba, to wannan shine wanda yake wato maras sani, ko da a ce yana tare da ilimi na addini mai zurfi mai yawan gaske. Hakikanin al'amari shine wanda ya fi kowa riba shine wanda ya haɗa ilimin duniya da ilimin lahira, duk ya san su. To sai ilimin duniya ya ƙara ƙarfafa gwiwarsa, ya ƙara zama masa tsani a kan makomansa ta lahira. Duk wanda ya san ilimin lahira, ma'ana ilimin addini zalla, to ba zai taɓa jahiltan al'amuransa na duniya ba, ko da bai san komai a abubuwa na ilimin zamani ba. Domin sanin ilimin addini ya sanar da mutum ilimin duniya ba, amma aka ce ilimin zamani, to ta iya yiwuwa a takaita shi akan maganan boko, wani abu mai kama da haka. Tare da cewa abin da ya fi dacewa, wanda ya ɗaga wannan ya ɗaga wannan, ya samu fuka-fukai guda biyu kenan. To wannan shine wanda zai ci garaɓasa, kuma wanda shine zai fi kowa rabauta, saɓanin wanda zai kama wannan kaɗai ko ya kama wannan kaɗai. To a cikinsu wanda ya fi kowa tafka asara shine wanda ya riƙe ilimin duniya zalla, bai rabauta da wani abun da za a rabauta da shi na lahira ba. Allah sauwaka. Abin da muka faɗa daidai, Allah ba mu lada. Abin da ya zama kuskure cikin bayanan mu, muna roƙon Allah subhanahu wataala ya gafarta mana. Waɗannan su ne hanyoyi da aka karantar da mu, wanda in muka bi ɗaya daga cikin waɗannan 70 ɗin, za su taimake mu wajen samun ɗabi'a kyakkyawa wanda zai taimake mu rayuwar mu ta duniya da kuma rayuwar mu ta lahira insha Allah. Lura da cewa akwai sauran mintuna guda 4 ko 6 da suka rage kafin kiran sallah, za mu yi amfani da wannan dama wajen ƙara tunatar da 'yan uwa musulmi cewa yau 8 ga watan Al-Muharram, gobe 9, jibi 10. Don haka gobe da jibi ranaku ne masu matuƙar falala, musamman in suka dace aka yi azumi a cikinsu. Azumin Tasu'a da Ashura gobe ne da jibi, gobe ne da jibi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya gaya mana cewa babu wata wata bayan watan Ramadan da yin azumi a cikin wannan watan yafi falala fiye da wannan watan Allah ta Al-Muharram. Afdalu siyam ba'da shahr Ramadan as-siyam fi shahri Allah al-Muharram, aw kama qala ar-rasul sallallahu alaihi wasallam. Mafificin azumi bayan a watan Ramadan to shine azumin da musulmi zai yi a cikin wannan watan Allah ta Al-Muharram. To wannan watan da muke ciki kenan.
Sana cikin watan mafificin azumi, azumin da mutum zai yi a ranar Tasu'a, gobe kenan, 9 ga wata, da kuma Ashura, 10 ga wata, jibi kenan, Alhamis. Asali azumin Alhamis ne, ai asali azumin 10 ga wata ne, Ashura ne. Manzala sallallahu alaihi wasallama ya samu mutanen Madina lokacin da ya zo Yahudawa a Madina, ya samu suna yin azumi, ya tambaye su, wace azumi ce wannan kuke yi? Suka ce azumi ne na rana mai alheri. Yana cikin irin wannan ranan Allah ya tsirar da Annabi Musa alaihi salam da masu imani daga Fir'auna. Aka nitsar da Fir'auna kuma a wannan rana. To wannan ni'imar da Annabi Musa ya samu yasa yake azumi a irin wannan rana domin yayi godiya ga Allah subhanahu wataala bisa waccan ni'ima. Sai Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ya ce musu, mu muka fi ku cancanta da Annabi Musa da dacewa game da shi. Don haka sai yayi azumi kuma ya umarci musulmi da ɗaukar azumin wannan rana. To sai sahabbai suka koka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam cewa Yahudawa suna yi, muna yi, ran 10 suke kuma ran 10 muke, don haka aikin ya zama iri guda. Sanannen abu ne cewa shari'ar mu tana sabawa aikin Yahudu da Nasara. Haka shi yasa idan ka jahilci shari'ar mu ma, to in dai har ka gane ta Yahudawa, to kai kishiyar ta ita ce shari'ar musulunci. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, la in baqitu ila qabil la asumanna at-tasi'. In har na rayu zuwa baɗi, shekara mai zuwa, zan azumci 9. Sai malamai suka ce yana nufi kenan har da 10, domin ya saba wa Yahudawa. Amma kaddarar Allah ta kaya akan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba zai kai ganin shekarar ba. Dan haka shekarar ta zagayo, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam baya raye. Kafin wannan shekarar ya koma ga Allah. To sai sahabbai suka cika aiki na abin da suka ji daga bakin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, sai suka yi ranar 9. Amma asali azumin ran 10 ne. Dalilin yin sa, manzon Allah ya umarci sahabbai da yi. Falalan yin sa kuma manzon Allah ya ce, ahtasibu siyamu Ashura ahtasibu ala Allah an yukaffira as-sanata allati qabla. Ina da tabbaci daga wajen Allah, azumin Ashura zai kankare wa musulmi zunubi shekara ɗaya da ta gabata. Azumin wuni guda, bawa ya samu kankaran zunubi shekara guda, wannan ba ƙaramin alheri ba ne. Za ka yi wa musulmi muna ƙara tunatarwa, gobe ranan Tasu'a, azumin da manzon Allah ya ce in mun kai baɗi za mu yi, Allah bai sa ya kai baɗi ba, sahabbai sai suka yi, gobe ne. Za ka mu ma mu yi wannan aiki matuƙar muna da iko. Na biyu, azumin jibi Alhamis. Dama rana Alhamis rana ce daga cikin ranakun da ake azumi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam dukkan Litinin da dukkan Alhamis yana azumi. Ranar Litinin da aka tambaye shi ce saboda a irin wannan rana aka haife ni. Ranar Alhamis manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce rana ce da ake ɗaukan aikin bayi a haura da shi sama. Ina so a haurar da aiki na a ranar da nake ɗauke da azumi. Da haka akwai falala sosai a yin azumi a dukkan Litinin da dukkan Alhamis. Idan ka samu dama kar kai gaza. To kaga ga Ashura kuma ga bankatar an dace da za ta zama a wannan shekara ranar Alhamis, wanda dama ranar azumi ne. Za ka daɗi kan daɗi insha Allah, alheri bisa alheri. Za ka yi uwa musulmi mu yi ƙoƙari mu ga cewa mun samu wannan azumi mai falala. Kuma kamar yadda muke cewa, ko kamar yadda malamai suke bayani, wannan rana ta Ashura ibadan azumi shine abin da ya halatta musulmi zai yi, kuma bayan azumi ba halatta wa musulmi yin wani abu na daban ba. Za ka kuskure ne mai girma ta zama ranar shagali da ranar hidima da ranar walwala, ba aje wannan ranar don wannan ba. Haka kuma ba a so ta zama ranar bakin ciki da takaici da juyayi da marin fiska da duka jiki dan an kashe jikan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. Ba a sanya wannan rana ta zama don wannan ba. Wannan rana ce da dama manzo Allah sallallahu alaihi wasallam azumi yake yi, sannan azumin ma Annabi Musa yana yi na irin wannan rana. Kai, akwai ma hadisin da ya nuna Annabi Nuhu alaihi salam shi ma yayi azumi a irin wannan rana. Domin a irin wannan ranar ne da Allah ta'ala yake cewa ya sama'u aqli'i ma'aki ya ardu qli'i ma'aki wa ya sama'u, menene ayan? Wa ghidha al-ma'u wa qudiya al-amru wastawat 'ala al-judi. Ranan da aka ɗauke tufana kenan. Ranan da aka ɗauke ruwan tufana ya kage. Ranar da jirgin Annabi Nuhu ya zo ya daidaita akan wani tudu, sannan waɗanda ke cikinsa suka fice. An ce wannan ranar ma ranar Ashura ne, ranar 10 ga wata ne. Shi kansa Annabi Nuhu alaihi salam idan irin wannan ranar ta zagayo, shi ma yana ne yana yin azumi domin godiya ga Allah subhanahu wataala. An yi tufa da an tsallakar da su, sun tsallake tudun matsira. Za ka wannan falala ce ga wannan rana da ibada a wannan rana, ba da yin wasu abubuwan da ba azumi ba. Allah ya ba mu ikon ganin waɗannan ranaku masu albarka, kuma ya ba mu ikon yin wannan ibada mai falala mai daraja. A nan za mu tsaya. Subhanaka Allahumma bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk.